Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 130, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. A daidai wannan lokaci, da a ce za ka shigo cikin wannan daji na biyu daga garin Tiriba, za ka tarar cewa akwai ta walƙiya da take ta tafiya tana gudu, tana girmawa a tsakanin bishiyoyi. Kowace daƙiƙa da za ta wuce sai ka tarar wannan walƙiya ta yi tafiya ta sama da mita 80. Da za ka sa abin gwadawa ka auna, sai ka ga cewa aƙalla magana ake ta mita wajen 88 zuwa da 9 a duk daƙiƙa ɗaya. Saboda haka ko da ƙifta ido za ka yi, hakan fa yake nufin ba za ka taɓa ganin wulƙawar wannan mutumi ba, sai dai kawai ka ga ya bayyana a kanka. In ko abokin gaba ne kai, sai dai ka ga kanka ya taɓa ƙasa ba ma tare da ka san yadda aka yi ba. A irin wannan sauri ba ma iya ganin sifar wannan mutumi, sai dai kawai lokaci-lokaci za a ga wani ɗan bante wanda aka jeme da fata yana ɗan wulƙawa a kan iska. Da za ka matsa kusa, da za ka tabbatar da cewa ba wani ba ne ba illa Ahmad. Ahmad Wilberforce, Sarki Ahmad na garin Tiriba, yake gwada saurin ƙashinsa a halin yanzu. Babban abin da ya ɗaure masa kai shine wannan saurin kaɗai kusan ya kai na fasahar kaban shi su kaɗan ne babu. Ai tuntuni Ahmad ya yi lissafi ya kuma zauna ya ƙiyasta cewa aƙalla fasahar kaban shi su sauri take ƙara masa. Saurin nan kusan dukkanin mita 100 yana yin ta ne a cikin daƙiƙa guda. Saboda haka a yanzu da ƙashinsa ya kai kimanin ƙarfi na kaso 39 cikin 100, yana haura kusan mita 88 a duk daƙiƙa ɗaya. Za ka iya cewa ko a yanzu ba tare da amfani da fasahar kaban shisu ba, zai iya fafata da tsohon Ahmad ɗin da yake amfani da fasahar kaban shisu. Idan ana magana ta ɓangaren sauri, eh tabbas mai kaban shisun zai fi wannan sauri, to amma ratar ba ta da yawa. Kuma har yanzu magana ake ta cewa a kaso na 39 yake. Nan da nan Ahmad ya ƙara jin wani farin ciki ya lulluɓe shi, tabbas da wahala. To amma kuma irin amfanin da yake samu daga ƙara ƙarfin ƙashin nasa, abin ya wuce misali. Wannan fa kawai ɓangare ɗaya ne na sauri. Idan ku aka dawo maganan nauyi da ake zance, kowane naushinsa guda ɗaya yana da shi. A halin yanzu kowane naushi da Ahmad ɗin zai yi, magana ake ta ya tashi daga nauyi na kilogiram 230 ya koma kilogiram 400 har da biyar. Abin da Ahmad ya ankare da shi tun wuri shine yanayin yadda ƙashinsa yake ƙara wa naushinsa nauyi ya fi yanayin yadda tsokarsa ta dinga ƙara masa. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne, tunda idan mutum zai kai naushi, ƙashi shine abin da ya fi taka rawa sama da tsoka. Tsoka za ka iya cewa kawai rufe ƙashin take, amma ainihin naushin yana tasowa ne daga ƙashin mutum. Saboda haka dai a halin yanzu kaso 39 kawai Ahmad ya ƙara, to amma naushinsa ya ƙaru da kusan kilogiram 175. Ahmad yana ji a jikinsa cewa zuwa lokacin da zai kai ƙashinsa kaso 99, to kuma magana ake ta kowane naushinsa guda ɗaya zai haura kusan kilogiram 1000. Ko kokonto Ahmad baya yi akan haka. Wasu kuwa hare-hare wanda a da za su iya cutar da ƙashinsa, a halin yanzu sai dai kawai su kalle shi su kuma ƙura masa ido, domin dai babu abin da za su iya yi a kai. Ahmad yana ƙara ƙiyasta ƙarfinsa, yana ƙara jin ƙarfin gwiwa cewa fa akwai matuƙar yiwuwar lokaci ya yi da zai tsaya ya fuskanci waɗannan aljanun dabbobi da suke kiran kansu da sarakuna a cikin dabbobi da aljanu. To amma kafin wannan yaƙi, Ahmad yana buƙata ya koma ɓangaren da ya baro Sunusi ya duba ya gani, ya kuma kai musu maganinnika daɗin daɗa, kuma ya yi amfani da jikin Nusi ya samar da wasu maganinnika. Ko babu komai a wannan sati biyu da suka rabu ya tabbatar ta bi ƙa'idojin da ya sa mata. Ko da bai gaya mata ba, ya san cewa aljanun dabbobin da ta haɗiye a tsawon wannan lokaci fa magana ake ta na suna da yawa. Wani abu da yake faranta wa Ahmad shine nisan da yake tsakaninsu da Nusin Baya damun system ɗin. Zarar dai ya ƙarasa inda take ya kuma ba system ɗin umarni, nan da nan system ɗin zai fara samar da maganinnika. Kuma ko a ina yake, system ɗin a wajensa zai samar da maganinnika a cikin jakar tsafinsa, ba wai a inda Nusi take ba. Saboda haka dai zaka ce abin ya tafi wa Ahmad a daidai, tunda ba wai kowane lokaci bane zai zamanto cewa suna tare da Nusi. Dole wani lokacin ba sa tare. Daɗin daɗawa, waje na ƙarshe da Ahmad ya ga waɗancan zomaye yana kusa da dajin da ya baro su Nusa a ciki. Saboda haka daga zarar ya gama da su, kawai dawowa zai fara laliban inda zomayen suke. Ba jimawa Ahmad ya fara hango doguwar katanga ta rufe masa gaba. Dakatawa ya yi da gudun da yake, ya kuma kalli agogon Arid ɗin da yake hannunsa. Idan aka lissafa cewa amma bar shi cewa duk daƙiƙa ɗaya yana yin mita 100. A cikin kowace kilomita ɗaya kuma akwai mita 1000. Saboda haka kenan duk daƙiƙa 10 zuwa 15 zai yi tafiya ta nisan kilomita 1 kenan. Da kuma inda ya taho zuwa yanzu aƙalla ya yi tafiya ta kilomita 100. Idan aka kalli wannan lissafin, za a ga cewa Ahmad baya buƙatar sama da minti 15 ya yi wannan tafiya ta kilomita 100. Da ya kalli agogonsa, ya yi minti 19 har da daƙiƙa 30. Da can sanda zai shiga bai yi amfani da wata fasaha sauri ba, kawai da jikinsa yake amfani. Kuma aƙalla ba a ƙasar ba sai da ya sama da kwana 9 kafin ya ƙarasa wajen da yake, duk da yake yana tsayawa ne yana farauta. To amma yanzu ya yi wannan tafiyar gabaki ɗayanta cikin waɗannan 'yan mintuna. Hakan kaɗai zai iya nuna irin nisan da ya ƙara a fagen izza. Kuma wai haka ko izza ƙwaya ɗaya tak bai yi amfani da ita ba, kawai jikinsa ne. Wani abu da ya ƙara fuskanta shine gabaki ɗaya jikinsa yanzu baya jin nauyinsa. Yana jin kansa shafal-shafal, babu wani alamu na akwai wani ƙashi ma a jikinsa. Ya danne farin cikin da yake cikin ransa, ya kuma koma bayan wata bishiya ya zaro sabbin kayansa wanda ya saba yawo da su a cikin garinsa ya saka, ya kuma cire wannan banti. Bajima ya ƙarasa inda yake ganin katangar sosai, ya ɗan saki yanayin izzarsa ya duba ta tun daga farko har ƙarshe. Zuwa yanzu aƙalla ba ƙasar ba, nisan wannan katanga ya tafi kilomita wajen 7. Bai san lokacin da suka fara ba, to amma dai tun da ya yi sati 2 ne da tafiya, kiyasinsa dai yana nan. Tabbas wannan aiki na ginin katanga zai ɗauki lokaci. To amma kuma wannan ba matsala ba ce, abinda kawai yake buƙata a yi shine a ƙarasa wannan ginin katanga kafin nan da wata 6 da za a zo masa wancan bincike da mahaifinsa ya turo. Ba tare da amfani da wata fasaha ko izza ta tashi sama ba, kawai dukan ƙasa yi, inda ya tsalle can sararin sama ya kuma dira a saman katangar. Yana dira ya juya ɓangaren dama inda ya hango su Nusi suna tsaye. Za ka iya cewa har yanzu ba su ma ji zuwansa ba har sai da ya dira a saman katangar. Take dukkaninsu suka juyo inda yake, da fari idanuwansu sun fara rintsewa suna tunanin ko abokin gaba ne ya ƙaraso. Suna ganinsa sai suka garzayo da gudu suka risina cikin gaisuwa. Barka da dawowa, Sarki Ahmad. Ahmad ya gyaɗa musu kai cikin jinjina. Tabbas sun yi abin da ya kamata, domin umarnin da ya bayar shine kafin ma a fara ginin katangar nan sai an share aljanun dabbobin. Tunda har sun fara ginin katangar kuma sun yi nisa haka, hakan yake nufin tuni sun riga sun gama share aljanun dabbobi. Yana kallon Nusi a take ya fuskanci cewa tuni da fatar jikinta da tsokarta gabaki ɗaya sun riga sun gama kaiwa ƙololuwa kamar yadda nasa suka kai. A gefe ita ma ga A'ina, duk da yake bata kai inda Nusi take ba, to amma ita ma yana jin cewa tabbas tana kan hanya, domin ko akwai matuƙar yiwuwar ta haura kaso 50 cikin 100 na ƙara ƙarfin tsokarta. Ragowar deban su ma guda 50 da suke wannan aiki, wataƙila saboda yawan aikin da suke, wataƙila kuma saboda maganin da Ahmad ya bari a dinga basu. Za ka iya cewa dukkaninsu su ma izzarsu ta ƙaru kuma tana yin sama, duk da yake dai bata kai saurin yadda ta Sunusi take yi ba, to amma su ma suna iyakacin nasu ƙoƙarin.
A take Ahmad ya gwaggwada yanayin ƙarfinsu ya kuma ba su shawarwari. Ya ƙara ɗiban wasu maganin bayan ya ja Nusi gefe ya danƙa mata su. Bayan ɗan lokaci yanke shawara saboda ya ƙara musu karsashi, maimakon irid 3 duk mita 1 a ƙara musu ya koma irid 5. Dalilin da ya sa Ahmad ɗin ya yi haka saboda su ma waɗannan dai ba su ƙara ƙarfin izzarsu, ba wai don saboda yana ji a jikinsa irid 3 bai isa ba. Bayan nan a iya kira ya kuma tambaye ta inda ya ji cewa tabbas yanayin yadda ya ji a jikinta haka ɗin ne, ta kai kusan kaso 51% wajen ƙara ƙarfin tsokarta. A take ya zaro wasu maganinnika guda 3,000 ya danƙa mata. Sai kuma kash Ahmad ba shi da magani da zai bata wanda za su ƙara mata ƙarfin ƙashi, domin dai Ahmad yana ji a jikinsa akwai yiwuwar wannan yarinyar kafin ma ya dawo ta ƙarasa kaso na 100 a ƙarin ƙarfin tsoka. Yawan maganin da yake da shi kusan ita kanta Nusi ba zai ishe ta ba, kuma dukkaninsu ya danƙa su a hannunta. Har ya juya zai tafi ya ƙara kiran Nusi ya mata kashedi cewa ga abubuwan da za ta fuskanta daga zarar ta fara ƙara ƙarfin ƙashinta. Bayan nan tsalle ya sauka ƙasa ya kuma koma cikin dajin da ya fito. Lokaci ya yi da zai fuskanci wannan ƙololuwar dabba ya gani. Yana tuna haƙiƙanin wajen da suka haɗa baya, saboda haka ta can ya koma ya bi. Sai dai kuma kwanaki sun wuce, saboda haka zomayen babu yadda ya yi tunanin samunsa a wajen, kuma ko alamun takun sahunsu babu. To amma dai daga nan yake ne ya fara dubawa, saboda haka ya fara lalube-lalube yana baza yanayin izzarsa. Bayan sama da awa 5 yana duba bai samu komai ba, sai kawai Ahmad ya yanke shawara da yanayin ƙarfinsa da sauran da yake da shi a yanzu, idan ya haɗa da fasahar kaban shisu ko kaɗan ba zai ɗauke shi lokaci ba ya koma can cikin dajin, kuma a can samun aljanar dabba irin wadda yake nema ba zai masa wahala ba. Ai bayan gamuwa da wannan aljanun zoma ya gamu da wasu da yawa irinsu da ma wanda suka fi su ƙarfi. Amma in son samu ne ya samu mafi rauni a ciki, tunda yake da wannan ne lokaci na farko da yake son fafatawa da irin waɗannan dabbobi. Ya juya kenan ya ma ƙaddamar da fasaha kaban shi to amma bai motsa ya ɗaga kafarsa ba. Kawai sai ya ji murya a saitin kunnensa. Ni kake nema? Muryar ƙasa-ƙasa ce kuma tana da taushi. Tabbas ba mamaki ba ne ba, muryar mata ce. To da haka yana juyowa tunaninsa zai ga wata 'yar budurwa a tsaye a wajen. Amma abin mamaki saurayi ya gani, wanda shekarunsa ba za su haura 15 ba, wataƙila ma 14 ko 13. Yana tsaye a wajen ya masa murmushi, gashin kansa fari fat ne irin na bayan wancan zomo da ya gani, sai dai kuma gashin yana da tsayi ya kwakkwanto har gadon bayansa, sannan ya yo gaba da gefen kunnuwansa duk ya rufe shi. Abinda kawai zai nuna maka wannan saurayi ba mutum ba ne shi ne tsakiyar idanuwansa, wanda maimakon baƙaƙe jajawur ne, shi ma kuma farin yana da duhu sosai, ya fi kama da toka maimakon farin ido irin na mutum. Armaji ya zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Tabbas irin wannan ce sifar da aka ce aljanun dabbobin suka kai ƙololuwar deba suna iya samu. Za ka tarar cewa sun juye zuwa kamar mutane, to amma ba ka rasa wasu ɗan abubuwa ɗaya, biyu, uku da za su tabbatar maka da cewa ba mutane ba ne. Wani lokacin idanuwansu, wani lokacin gashinsu, wani lokacin ma sai su koma kamar dodo, fatar su te kore shar ko baƙi shar ko dai wani launi na daban. Ko kuma ka gansu da ƙarin kai guda ɗaya a gefen kafaɗarsu ko kuma a bayansu ko kuma dai doguwar jela. Ko da tunanin jela ya faɗo masa sai ya kalli ƙugun wannan saurayi. A take ko ya ga jelar farafat tana kaɗawa akan iska. An dai ittifaƙi akwai zomaye da dama da ba sa so ka kallon musu jela, musamman aljanun zomaye. Saboda haka nan take wannan saurayi ya yamutse gida. Sai a lokacin ma Ahmad ya tuno, ah, to ai muryar mace ya ji. Shin hakan yake nufin kenan wannan saurayi da yake gabansa mace ce ko kuma dai muryar mata ne da shi? Ahmad ya ture da wannan tunani a ransa, fafatawa ce ta kawo shi, saboda haka baya buƙatar ya zuƙe. Juyowa ya ɗan ja da baya kimanin taku 3.
Ya aka yi ka gane cewa kai nake nema? Ahmad ya tambaye shi cikin murmushi. Tuntuni kake dube-dube, ka dawo daidai wajen da muka haɗu da kai a kwanakin baya, kuma ka fi awa 5 kana kai komo. Ta yaya ba zan gane cewa ni kake nema ba? Duk da yake cewa jininka ƙarami ne kuma idanuwanka ba sa iya ganin komai. Da a ce ban bayyana kaina ba, akwai yiwuwar za ka iya shekara a nan kana lalube ba tare da ka ga komai ba. Ba ka ganin ka yi tsaurin ido da yawa a matakinka ka ce za ka fafata da ni. Ahmad bai san wace fasaha aljanar dabbar ta amfani da ita ba, amma tabbas ko alamunta bai ji ba har zuwa lokacin da ta bayyana a gefen kunnensa ta magana. Shin hakan yake nufin kenan da a ce hari ta kawo masa za ta iya kai shi lahira ba ma tare da ya sani ba? A take Ahmad ya girgiza kai, yana da yaƙinin cewa da a ce aljanar dabba za ta iya yin hakan da tuni ta yi. Ire-iren fasahohin nan ne wanda za ka tarar mutum zai iya ɓoye kansa, to amma kafin ya wani abu ne. In dai mutum ya magana ko ya motsi, balantana ma ya motsa izzarsa, to tabbas sai ya bayyana. Kowane irin waje ya ɓuya kuma za a san da shi. Wannan fasahohi suna da amfani wajen tserewa, to amma kuma ba su da amfani a fagen fafata, tun da yake dai ba za ka iya ɓoye wa abokin faɗanka a yayin da kuke tsaka da faɗa ba. Dole ma wannan ne dalili, saboda haka kai tsaye Ahmad ya ture wani tsoro a cikin ransa ya kuma nutsu. Akwai wani littafi da ya karanta a lokacin yana babbar fadar Wilberforce. A cikin wannan littafi ya gano cewa da dama daga cikin aljanun dabbobi daga lokacin da suka fara juyewa zuwa sifar mutane, to ba sa komawa zuwa sifarsu ta ragowar dabbobin saboda dalilai da dama. Dalili na farko, hakan yana bambance su da ragowar aljanun dabbobin, kuma saboda girman kansu da sarauta da suke ji, a kullum aljanun dabbobin suna so su nuna bambancinsu da ragowar dabbobin wanda ba za su iya juyewa ba. Na biyu kuma, sun fi ƙarfi nesa ba kusa ba a sifarsa ta mutane. Daga wannan juyewar da suka yi suka dawo sifar mutane, ƙarfinsu yana ninkuwa a kan na da. Iyakacin ƙarfin jininsu, iyakacin ƙarfin yanayin yadda za su ninninku. Banda wannan ma akwai wasu dalilan da mai littafin ya bayyana wanda Ahmad a yanzu baya iya tuna su. A ƙarshe dai akwai wata jimla da Ahmad yake tunawa wanda mai littafin daga ƙarshe yake cewa idan dai aka tara aljanun dabbobi gashi sun kai ƙololuwar deba, to amma kuma suna zaune a sifarsu ta dabbobinsu, to za ka tara waɗannan aljanun dabbobi yara ne, ba su daɗe da kaiwa ƙololuwar ba. Tunda yake dai iyakacin daɗewar mutum a wannan mataki iyakacin yanayin yadda zai iya daɗewa a sifarsa ta mutum. Manya daga cikinsu suna iya zama a sifarsu ta mutum sama da shekara 100, wasu ma har abada ba tare da sun ƙara komawa sifar dabba ba. Idan kuka tarar cewa suna zaune a sifarsu ta dabba, to yawanci ba su daɗe da shiga matakin ba. Wasu za ka ga su kwana ɗaya a sifar dabba su dawo sifar mutum su kwana ɗaya. Dalilin da ya sa wannan jimla guda ɗaya Ahmad yake ta tuno ta shine idan yana da sa'a, idan yau ranar sa'arsa ce, to hakan yake nufin wannan aljanar dabba da take gabansa yarinya ce bata daɗe da shiga wannan mataki na ƙololuwar deba ba, wanda hakan zai ƙara ba shi sa'a. Saboda haka dai ya danne zuciyarsa ya cire tsoron daga cikin ransa. Amma kuma saɓanin a fafatawarsa ta baya wanda yake ajiye ragowar fasahohinsa, a wannan karan Ahmad ba shi da wannan damar. Ƙaddamar da izzarsa yi kai tsaye, daɗin daɗawa kuma ya ƙaddamar da duniyar nagirinkinsa, sannan ya ƙaddamar da dukkanin fasahohin jikinsa, fata, tsoka da kuma ƙashi 100%. Duk wani abin da yake da shi fitowa ya da shi gaba. Kai daɗin daɗawa ma zaren izzarsa ga baki ɗaya fitowa ya da su, zaren izza guda 99, kowanne ya fara lilo a kan iska yana tunkara inda wannan aljanar dabba take. Bayan ɗan lokaci aljanar dabbar bata motsa ba. Yana tsaye shi ma kuma Ahmad bai yi ƙoƙarin kai mata hari ba. Jira yake yi ya ga me za ta fara yi. Ya riga ya ƙiyasta adadin lokaci a cikin ransa, ko da bata motsa ba inda aka wannan lokacin shi zai fara motsawa. Ka gama shiryawa? Muryar 'yar budurwar ta ƙara fitowa.
Duk da yake cewa muryar ta bakin namiji take fitowa, lamarin da ya sa Ahmad yake jin abin wani iri. To amma dai ba wannan ne a gabansa ba. Babban abin da yake gabansa shine wato ta ma san shiri yake, fuskarsa fa da bata canza ba, kuma dukkanin shirye-shiryen da yake cikin dabara yake yin su. Babu wanda yake gani ko ya ƙaddamar da miyurarsa ko kuma ya ƙaddamar da duniyar Nagirinki, tun da dai dukkaninsa abubuwa ne da suke faruwa a ɓoye a kuma cikin tsarin ruhinsa, musamman zaren izza wanda ba wanda yake ganinsa. Shin hakan yake nufin kenan tana lura da dukkanin wani canje-canje da suke faruwa? Ahmad bai san lokacin da ya ji wani gumi mai ɗan sanyi ya keto ta gadon bayansa ba. To amma dai duk da haka bai tsorata ba, gyara tsewa ya kuma shiga irin tsewan nan ta yaƙi da za ka ga Wilberforce suna yi idan manyan abokan gaba sun bayyana. Mu haɗu a karatu na gaba.